Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Iman, kashi na 15, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kama kushi. A wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tana kuka ta ce ya abokin ya Muhsin ne fa tare muke da shi, sai ya sauka a wani unguwa zai yi wani abu. Shi ne abokin ya ajiye ni, ka kira ya Muhsin ɗin ma ka tambaye shi. Yana gyaɗa kai ya ce ke yanzu kin girma baki da aiki sai shiga motar ƙarti suna ajiye ki a ƙofar gida ko? Kallonsa take kamar za ta fashe da kuka, ya miƙe ya ajiye tub ɗin zai fita. A hankali ta ce yaya baka gama shafawa ba. Wani shegen kallo ya mata ya fice ɗakin. A stairs ya haɗu da Umma za ta sako falo, ya jira ta wuce tana kallonsa ta ce, mura kake nake jin ƙamshin aboniki? Ya wara ido ya ce, oh eh, ɗazu na ji kamar zan yi mura shi ne fa na shafa a ƙirji. Umma ta ce to Allah ya sauke, da raka ta wuce shi ma ya wuce. Sama ya shiga ɗakinsa. Gun injection ɗinsa ya nufa ya ɗau PCM da syringe ya sa aljihunsa sannan ya sako falo. Umma ta ce ga fa abincinka can ka bari yana galallawa a dining. Mujahid ya ce okay zan ci. Umma ta ce yanzu ina za ka? Ya ce kad zan amso a waje. Daga haka ya fita. Sanin halin umman tashi yakan yasa ya fita gidan gaba ɗaya. Bayan kusan minti 7 ya dawo ciki ya nufi fat ɗinsu Iman. Amina kicin tana wanke-wanke, jin an buɗe ƙofar falo ta leko suna haɗa ido ya ce, allura na ɗauka na PCM na ga tana zazzaɓi. Yana magana yana ciro alluran aljihu. Ammi bata tanka mishi ba ta koma kicin. Bedroom ɗinta ya buɗe ya shiga ya same ta yanda ya barta har ta fara bacci. Ya isa kusa da ita ya zauna bakin gadon ya fara haɗa alluran. Yana gamawa ya juya yana kallon ta ya ce ke ta yi nisa baccinta dama ga ta mai nauyin bacci. Sanin haka ya ja hancinta ya ce Iman, buɗe ido ta yi. Da ƙyar za ta ƙara rufe idon ya ce ba za ki tashi ba? A hankali ta ce yaya me zan yi kuma? Ta buɗe ido sosai ganin abin da ke hannunsa ta miƙe zaune da sauri tana jan rigarta zuwa ƙirjinta ta ce yaya za ka yi ma allura? Ya ce gado zan yi wa. Kamar za ta yi kuka ta ce ka mance na sha magani ne? Ya ce kar ki ɓata min lokaci. Ta fashe da kuka ta ce na shiga uku, Amini ban ce amin allura ba. Tana faɗin haka za ta miƙe ya fusgo ta ya kwantar da ita ya ɗaga rigar jikinta ya mata allurar ya miƙe ya fice daga ɗakin. Sai da mu ta shigo ɗakin tana mata mugun kallo sannan ta haƙura da kuka. Ta koma ta kwanta nan da nan kuma bacci ya ɗauke ta. Iman na dawowa daga makaranta ranar Litinin ta ga kira har biyu da ta missing. Bayan ta yi da sallah tana zaune kan darduma ta ɗau wayar ta yi dialing ɗin namba. Har ya katse ba ɗauka ba 'yan sakanni kaɗan sai ga kiran ya shigo wayarta. Ɗagawa ce ta kai kunne sallama aka yi daga ɗaya ɓangaren cikin muryarsa sassanya. Ta shiru da farko can kuma ta ce waye ne? Ya ce baki amsa sallama ne? Ta ce ni ban amsa ba na amsa bai fito fili ba ne, waye kai? Ya murmushi ya ce to ya kiki? Ta ce ina tambayar ka waye kai? Ya ce tsoro kike ji? Ta ce sorry ina tunanin dai ka kira wrong number ne. Ya ce me yasa kika ce haka? Ta ce saboda ni ban taɓa ba wa kowa namba na ba daga dad ɗina sai mom. Sai kuma wasu daga cikin ƙawayena. Ya ce okay Muhsin ya sa in kira in ji ko kin shiga gida lafiya. Ta dan buɗe ido da mamaki amma ta kasa cewa komai. Yayi murmushi a hankali ya ce ya kike Iman? Murya can ƙasa ta ce alhamdulillah. Na san yanzu dai kika dawo daga school ko? Ta ce eh. Ya ce ai kenan sai islamiyya yanzu? Ta ce eh. Ya ce Allah ya kiyaye hanya, amma tare za ku yi sauka da su Mariya ko? Ta ce insha Allah. Ya ce saura wata nawa? Ta ce wata 2.
Masha Allah, za mu yi magana anjima, karki latti. Ta ce sai anjima, daga haka ta katse wayarta. Ta miƙe ta fara shirin Islamiyya. Bayan magariba Mujahid na zaune a falon an bar shi. Da duk 'yan gidan, Yusuf ma da ke zaune wayarsa kawai yake dannawa a falon. Anti duk ta fiddo da ankon bikin Siyama suna nuna ma Abba. Umma dai na zaune ta haɗe rai don gani take kamar anti shishigi kawai take yi mata. Anti ta ce, to Abba, ga kaya nan gaba ɗaya kala uku ne. Mujahid ya ce, to duka kala ukun za su yi? Anti ta ce eh, ko kana da damuwa da hakan? Murmushi ya bai ce komai ba. Yusuf ya ɗaga kai ya ce, amma fa anti ya yi yawa, sai ka ce su ne. Mugun kallon da mahaifiyar tasa ta yi masa ya sa ya shiru ya ci gaba da danna wayarsa. Abba ya ce, ai kuɗi ne za a kashe ba na wasa ba, to da wanne kuke son mutum ya ji, ina laifin ma kala biyu. Umma ta ce haba Alhaji, abu dai na rana ɗaya lokaci ɗaya. Ni fa da cewa ma na yi kala huɗu huɗu. Amina ta ce a bar shi kala ukun kawai. Abba ya gyaɗa kai bai dai ce komai ba. Anti ta ce idan ma ba za ka siya musu ba, ga yayyinsu nan sai su saya musu ai. Umma ta ce ato. Yusuf ya ce mu dai sai dai mu yi masu kala biyu. Anti ta ce to ka riƙe kuɗinka. Dariya ya ce shi kenan, ni sai in ma Rahama da Ummi. Mujahid ya yi mako sannan ya yi ma Maimun. Umma ta ce sai ka yi ma kakarku ko kala biyu ne ita ma. Shi kenan ko? Yusuf ya dinga kallon Umma bai ce komai ba. Abba ya ce to mama na fa? Anti ta buɗe ido ta ce ai kuwa Iman, kaga na mance. Shikenan sai Mujahid ya yi mata kala. Kaga hakan ma ai yayi ko? Abba ya ce eh, sai Mujahid ya yi mata. Umma ta yi ma anti wani kallo ta ce wani Mujahid ɗin? Shi Yusuf me ya hana shi ya yi mata? Anti ta ce saboda kin ce ya yi ma kakarsu. Kin ga Mujahid sai ya yi ma Iman. A fusace Umma ta ce to an ruguje wannan tsarin, kowa ya yi ma ‘yarta. Inna kuma Alhaji ko baban ita Iman ɗin su yi mata. Abba ya ce ba tsarin da ya ruguje Hajiya. Mujahid ya yi make da Amina da Maimun sai Iman. Yusuf kuma ya yi wa Ummi Rahama da Inna. Kuma a cire ma Iman nata a kai mata yanzun nan. Anti ta cire ma Iman kala uku. Abba ya kalli Mujahid ya ce ɗauka ka kai mata. Mujahid ya kalli Umma da ranta idan ya yi dubu a lokacin ya ɓaci. Anti ta ce a'a jira. Yi min transfer ɗin kuɗin Iman ɗin yanzu tukun. Saura ko daga baya ne sai ka yi. Mujahid ya kasa cewa komai. Anti ta ce malam ka min shiru ina maka magana. Ya ɗau wayarsa a gabansa na faɗuwa, sai dai bai da kalli Umma da ko ba a faɗa masa ba. Ya san kallonsa take. Ya gama danne-dannensa ya ce anti ina jin ba network. Ta miƙe ta isa kusa da shi ta amshi wayar ta ce ba za ka raina min hankali ba. Sanin GT Bank yake amfani da shi, lokaci ɗaya ta danna transfer code ɗinsu. Ta yi komai ta sa har account number ɗinta. Bayan ta sa amount sannan ta miƙa masa ta ce samun pin. Karɓa ya sa pin ɗin ta amshe wayar. Duk ya kasa kallon Umma. Sai da anti ta ga transfer ɗin ya yi sannan ta bashi wayarsa ta koma ta zauna. Lokaci ɗaya aka turo masa debit, ya buɗe ya ga 30K ne ta yi transfer. Abba ya ce to ka ɗau kayan ka kai mata, sai ka ce mata kai ka siya mata. Kasa tashi ya yi. Abba ya haɗe rai ya ce shashashin ina ne kai, ina maka magana kana zaune. Wato abin da kake nufi shine baka jin maganar kowa a gidan nan sai na uwarka ko? Ina fa lura da kai kuma nake sharewa. Tashi Mujahid ya ɗau ledar kayan ya nufi ƙofa. Umma ta miƙe fu ta wuce sama. Anti ta yi wani murmushi a ranta ta ce da sauƙi ai tun da babansa za ki yi ba. A hankali Mujahid ya murɗa ƙofar apartment ɗinsu Iman ya shiga da sallama murya can ƙasa. Iman ce durƙushe a falon da yar sai skirt iya cinya. Nose mask na hancinta tana goge-gogen kayan da ke ɗaukan ƙura a falo. Ta miƙe ta cire abin bakinta tana kallon shi. Ami ta fito falon jin an shigo.
Ya kasa da kai ya ajiye leda hannunsa kan kujera ya ce, Abba ya ce a kawo mata. Daga haka ya juya ya fita ya kulle ƙofar. Iman za ta buɗe leda Ammi ta mata tsawa dakatawa ta yi da sauri. Fuska ɗaure Ammi ta ce, kina ganin ya shigo amma kika ƙi wucewa ɗaki da wannan shegun kayan jikinki ko? Tun ɗazu nake miki magana ki nemi kayan arziki ki sa, ko don saboda ciwon ki sannan kada wani ya faɗo, amma kin mai da ni mahaukaciya, ke kam wace irin yarinya ce? Ina jin hankalinki ya kwanta da ya shigo ya ganki a haka. Iman sai kallonta take da mamaki ta ce Ammi yaya ne fa. Buɗe baki Ammi ta yi tana kallonta can ta ce sai aka yi yaya don shi ne. Ta ce to Ammi shi ne fa ba wani ba ya shigo. Dama dai yaya Yusuf ne kin san ba zan tsaya haka ba. Ammi ta kasa daina mata kallon mamaki ta ce shi yaya muharraminki ne Iman. Iman ta zaro ido ta ce Ammi yaya fa wanka ya taɓa min ina ƙarama. Kuma da ba shi ke samun kaya ba ma idan ban sa ba ni dai ba na jin kunyar shi. Da mai dai yaya Yusuf ne shi ne ko ɗan kwali ba na tsaya kusa da shi ban sa ba. Shi kuma yaya ne zan ma iya cire kaya a gaban shi. To har yau ba yana shafa min magani a ƙafana da bayana ba, ko wajen inna idan yana nan ina. Ami da ta ga buɗe baki fa ba nata ba ne ta ɗau ɗaya daga cikin filo na kujera ta jefa mata a mugun fusace ta ce, ban taɓa sanin ke shahararriyar mahaukaciya ba ce sai yau. Wato iskanci ya sa kike cewa ya shafa miki maganin zafi ko? To in sake gani sai na ci uban ku ke da shi, kuma kai ki fasa cire kaya a gaban shi tunda ke shashasha ce. Sai ka ce wacce ba ta taɓa shiga ajin Islamiyya ba, wai kina cire kaya gaban namiji da ba muharramin ki ba. Iman ta nufi ɗaki kamar za ta yi kuka ta ce ni fa ba yanzu nake cewa ba Ammi, da nake nufi, kuma na ga ai yayana ne shi tunda ba ni da wani yayan. Ganin Ammi ta yi kanta ta shige ɗakinta da gudu ta samu ƙulli tana turo baki kamar za ta fashe da kuka. Ammi ce zaune a falon Inna ta sanadin aikawa da innar ta a kira ta. Ta fi minti 15 falon amma Inna bata ce da ita komai ba, sai goge-gogen kayan kallonta take. Ammi ta buƙaci ta yi mata goge-gogen Inna ta ce ta bar shi. Bayan wani minti 5 Ammi ta ce, Inna na ɗaura girki ne fa. Inna ta ce kin ɗaura girki tab ɗin. To ita waccan 'yar da kika bari me amfaninta da ba za ta dinga duba miki girkin ba? Ina ce yau Alhamis babu Islamiyya. Ami ta ce barci na baro ta tana yi na ta taɓa baki ta ce, a haka dai kullum. Allah dai ya mana tsari ya fidda ɗana kunya, amma gaskiya ne tunda nake tafasasshen ruwan Iman bai taɓa shiga bakina ba. To uwar me za ta je ta dafa ma mijin nata ma idan ta yi aure? Kullum a yi ta laƙa ma yarinya ciwo ana ɗaure mata ƙugu, wai ba ta da lafiya. To ni dai ba ruwana ba wanda zai zagi ɗana, idan ma an samu wani ya zagi ɗana to Allah ya isa. Ammi dai bata ce komai ba inna na zaune ta ce, tana ‘yar yarinya da ita ta yi ta langwaɓewa, tana tafiya abu salalo-salalo. Ana ma ciwo sharri to ni dai babu ruwana, dama magana nake sanyi. Sanyi mama ke da Amina, to Amina ba ta ga damar zuwa ba har yanzu. Tana can sai ta mula ta mulmule, sai ka ce za ta ma Maryam haka. Inna ba ta rufe baki ba anti ta shigo da sallama ta ce sannu inna. Inna ta tsuke fuska ta ce yawwa anti ta zauna tana kallon Amina ta ce uwar Iman kwana biyu. Ami ta murmushi ta ce ai kam duk mun ɓuya. Miƙewa inna ta ta ci gaba da goge-gogenta. Anti ta ce goge-goge ke inna a fusace inna ta ce to ba zan yi goge-gogen ba mutu cikin wari yar nan. Ko ke ba ki ga ko ina tsabba ko hancinki bai jin ƙamshi da ke tashi a falon. Wallahi tun safe ban zauna ba ina aiki. Baki ji bayana ba kamar ya ɓalle in huta. Ke hatta simintin da kika tako kika shigo sai da na goge shi fes yau.
Ai ƙazanta ba ta da kyau. Ni dai insha Allahu cikin ƙamshi zan mutu ba ruwana kuma tur da ƙazami. Ai ina lura da cikin jikokina babu wanda ya ɗauko tsafta ta sai Mujahid. Anti da Ammi dai sai kallonta suke ta zauna ta ce, "Yo Mujahid mana, shi kaɗai ne Allah ya ce ta wannan fannin. Duk inda ƙazanta take ma ba shi bai zuwa, kullum tsaf za ka gan shi abinsa. Ba za ku yarda da zance na ba sai kun shiga ɗakinsa, ko dan rainona ne shi ɗin oho, ga shegen ƙyanƙyamin tsiya. Shi kuma wannan ƙaton iso ba shi da aiki sai saka gogaggun kaya da fesa turare. Amma duk kika ba shi abinci to wallahi ne zai bar miki kwanon ya tsallake ya wuce. To ina tsafta a nan? Ai ta nan ake gane ƙazami. Ɗakinsa kuwa ƙarƙari ya kakkaɓe gadon ya ƙara gaba. Ita ko wannan mai lalurar Iman ga dai gashi har gashi amma ba gyara. Kullum gashin nan a ƙume za ki gan shi sai ta fi sati da satuttuka ba ta sharce ba. To ina tsafta a nan? Da an mata magana sai ta ce zafi yake mata. Ai duk mace ta gashi ake gane ƙazantarta. Ni kwarkwata ma nake guje mata. Sannan babu tattali kullum sai ta bar min a dukkwanta. A nan idan ta zo ga su can na tara ya fi kala 100 yanzu. Ko uwarta zan ci da su oho. Ni ce ma Bukar zan yi ya daina siya mata turmin atamfa gwara ta siyi falle a mata riga da siket banda ɗankwali. Atu shikenan ya yi ta asarar dukiya atamfa dai masu tsada amma ta yi ta wulaƙanta a dukku. Maimun kuma dama kayan datti sai ta tara ta tara ta ga babu sarki sai Allah. Babu wanda za ta saka sannan za ta kwashe su ta wanki duk su cika gida. To ina mace a nan? Babu ƙazantar da ya fi wannan wallahi. Sauran 'yan matan kuwa ni wallahi wani lokacin ma sai in ji kamar wari suke yi. Murmushi anti ta yi inna ta ce wallahi ba batun dariya ba. To dai kowa tasa ta fishe shi a gidan nan. Ba ruwana da kowa ta kaina nake. Yanzu dai abin da ya sa na kira ku ba wani abu ba ne. Sai kuma ta shiru su dai kallonta kawai suke yi. Ta kasa da murya ta ce ku lissafa min daga ranar Asabar zuwa yau kwana nawa kenan? Ami ta ce kwana 6. Inna ta ce to yau kwana 6 gaban Mujahid da Iman da su zo min nan su gaishe ni. Yanzu fi sabilillahi daga sun min ba daidai ba. Na nuna ɓacin raina sai su ƙullace ni. Me laifina don na ce ban yarda su shanye min fura da suka yi ba? Anti ta buɗe baki ta ce gaskiya ba su kyauta ba har kwana 6. Ina ta fara matsar kwalla ta ce ni fitina ta har ya kai Mujahid ya ƙi takowa nan yau har kwana 6. Daga gyara kayanka sai ya zamo sauke mu raba. Ki Amina na kira ki ne a matsayin uwarsa don ba ruwana da waccan ƙatuwar da ta haife shi. Ke kuma Aisha saboda Iman ‘yarki ce. Anti ta ce amma inna sha nake kin ce kada su sake zuwan miki idan ba haka ba, ba za ki bar gidan nan. Ina zaro ido ta ce o Allah ka ji wata magana don Allah. To Amina idan na bar gidan nan ina da gidan uban da zan je in tsuguna? Duk ba zance ba ne dai da tsorata mutane. Ɓacin rai ai babu abin da bai sawa. Da na ce kada su sake zuwa kowa ya san faɗa kawai na yi. Me suka min da zan hana su zuwa nan? Allah ya tsine ma fura da nonon in dai saboda shi zan kori jikokina. Me kuma wani fura da nono kamar mayyar bafulatana? Antina danne dariyarta ta ce ato gaskiya ba su kyauta ba. Ina ta kalla Ami ta ce, ke kuma Aisha kin yi shiru kina kallo na ko baki da abin cewa ne? Ami ta ce ki haƙuri inna ina koma zan same ta. Anti ta ce ni ma Mujahid na dawowa aiki zan same shi. Insha Allah. Inna ta gyara zama ta ce, to sai ku ji dalilin da ya sa za su min haka. Su ƙaurace min yanzu duk sauƙin kaina, su ba su gani kenan, ni ba mafaɗaciya ba, ni ba fitinanniya ba, ni ba mai sa ido ba, ni ba mai kwaɗayi ba, ni ba mai mita ba. To me za su wani ɗauke kafa daga magana dai ta fahimta?
To sai dai idan Ahmadu ne ya hure musu kunne ya musu huɗubar tsiya, wanda haka su har wani wayo gare su da za su ɗauke ƙafa daga zuwa inda nake. Anti ta fara dariya, a mika murmushi kawai ta yi. Inna ta ce, "A'a, don Allah ku duba zancen nan da kyau, wallahi zige su aka yi, kuma ba kowa zai yi hakan ba sai mutumin nan Ahmadu, dan Bukar baya haka shi. Ni gaskiya ma na daina sa Ahmadu a lamarina daga yanzu tun da tsanata yake cusa ma yaran nan a ransu. An jima kuma zan sa a kira min Bukar ɗin ya ji abin da ake ciki. Kwana ɗaya ɗaya har shida fa." Ami ta miƙe ta ce, "Ki yi haƙuri inna, ina komawa zan mata magana, bari in je in duba girki na." Inna ta ce, "Ke ta girki ma kike, ga maganar al'ajabi ana yi a nan. Ahmadu ya zuge yara. Haba don Allah, abinci dai abinci, kamar ana yin wa Amina." Ami ta nufi ƙofa ta ce, "To sai dai an jima inna." Inna ta ce, "To Allah ya ba mu alkhairi. Ki dai tsiye ta ki ji dalili." Fita Ami ta daga falon bayan ta ma anti sallama. Inna ta taɓa baki ta ce, "Kin ga bafulatanin mutum ko? Kin ga agwai? Wallahi ki ji tsoron shi. Barin idan kika ga ya fiye shiru-shiru banda haka. Ki ga fa babu abin kirki da ta ce har ta bar falon nan. Bukar dai na ganin banuwa. Mata kamar kurma, ni kwanciyar hankali na ma Iman bata ɗauko halinta ba. Iman za ta iya ƙwatar kanta a ko'ina da bakinta. Tun daga ranar da na karanta mata ta daina gaida uwar Mujahid, ga har yau ba ta gaishe ta. Ga har Amadu da Bukar sun gaji sun ƙyale ta. Kusan ma Iman ce kaɗai ta ɗau halina a gidan nan. Banda haka ya za ta dinga gaida ƙatuwar mata ba ta amsa mata? Da ta fi ta iskanci kuwa kin ga ta daina gaishe ta gaba ɗaya. Anti dai dariya kawai take. Inna ta ce, "To ni dai ki taimake ni Amina, ki rufa min asiri. Mujahid na dawowa ki tsiye shi a ɗaki. Ki ji me na masa ya ɗauke ƙafa a nan wajen." Anti ta ce, "Insha Allah inna, bari in je. Na san ma ya dawo yanzu tun da 5 har ta yi." Inna ta ce, "To yi maza tashi." Anti ta yi ta mata sallama ta fita. Inna ta miƙe ta ci gaba da goge-gogenta tana cewa, "Ahmadu dai ya lalace, da dai ba haka yake ba." To yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.